Bismillahirrahmanirrahim. Mata ko baiwa. Babi na 10. Dije sallama ta yi ta iske Fatima cikin su Gwaggo suna ta wasa da dariya. Samun waje ta yi ta zauna. Ɗan kanwar Inna ta ɗauka tana yi mishi wasa. Iyakarta da su da sun yi magana ta yi musu murmushi kawai. Tana saka baki kaɗan-kaɗan tana wasa da yaron hannunta. Har ya yi barci ta rungume sa a jikinta. Fatima sai da safe ta yi musu ta fita suna yaba kyawawan halayyarsu. Kowa nasu ne. A nan suka ɗora yi ma Dije nasiha a kan rayuwar aure da kuma zama da mijinta. Dije ta yi shiru tana jin su kawai, amma zuciyarta wani bugu kawai ta ji tana yi. Ta ci burin ma yau cikinsu za ta kwana ma. Shigowa ta yi ta iske sa kwance yana barci. Kallonsa ta yi tare da zama gefen da yake. Ƙura masa ido ta yi. Ina son ka my Ammar, amma dole na juya yadda nake so, domin ba irinmu ake ma hakan ba. Canza fuska ta yi kamar idonsa biyu, kiran sunansa ta fara da ƙarfi. Ammar, Ammar, Ammar. A hankali ya buɗe idanuwansa ya ɗora ga Fina, wacce tuni ta canza daga yacce ta shigo. My Fina, me ya faru ne? Tun ɗazu sai haukan kiranka nake amma kai banza da ni ka share ko? Ammar kalar tausayi ya koma, ki yi haƙuri Queen, bacci ne ya kwashe ni ban ji ba ne. Kin san ba yadda zan yi in ƙyale ki. Ka ga ni ba dogon zance na tambaye ka ba, farfesun kaza nake so tare da ice cream, domin nawa ya ƙare, da shawarma nake so na ci. Ammar zaro ido ya yi tare da kallon agogo. Ƙarfe 9:15, my Fee, dare ya yi fa. Kin san kuma yanayin garin yadda yake, da 8 ta yi kowa ya shiga gidansa fa. Bare har na fita, ki yi haƙuri. Wallahi ba zan haƙura ba sai na ci abin da na lissafo maka. In kuma ba za ka siyo ba kana son ɓacin raina shi kenan. Sai ka faɗa man, dama ai na san ba ka ƙaunata, gobe zan tafiya ta gun mamina. Ka aiko man da takardata tunda ba ka jin tausayin abin da nake tare da shi. Amma ka sani, da na sa ƙafa na bar gidan nan kada ka sa rai ina tare da cikinka, domin duk hanyar da zan bi na zub da shi sai na bi, dama ni ba so nake ba. Ki yi haƙuri my Fina, ba zan iya rayuwa ba sai da ke. Ke ce rayuwata, ki daina ambatar za mu rabu da juna, kin ji matata, farin cikinki shi ne nawa. Bari na tashi na je na siyo miki Fina. Taɓa baki ta yi ta kalli Ammar. Ammar jallabiyarsa ya ɗauka tare da key ɗin motarsa ya fita. Sai da ya yi wa Fina kiss a gefen fuska sannan ya fita. Ya shiga mota ya hau titi. Garin ya yi shiru sai ka ce tsakiyar dare ne. Inda zai wuce akwai 'yan sanda da sojoji. Sai ya nuna ID card ɗinsa sannan ya wuce. Amma sai ya faɗa musu dalilin da ya fito da shi. A haka har ya je ya siyo wa Fina abubuwan da ta lissafa masa tana so. Yana hanyar dawowa ne ya zo wani waje mai yawan duhu ne motarsa ta tsaya cak. Ya taka birki amma ta ƙi motsi. Fitowa ya yi don ya duba ta, yana cikin dubawa ne wayar shi da ya kunna torchlight ya ji motsi kamar wani abu. Da sauri ya juya bai ga kowa ba. Cikin dakewa ya ci gaba da gyarawa. Ya koma ciki ya zauna amma shiru ta ƙi tashi. Fitowa ya ƙara dubawa, yana cikin dubawa motsi ya ji. Da sauri ya juya. Wasu ƙarti ya gani su uku, ɗaya ya ɗora mishi bindiga a bisa kansa. Kuɗi ko rayuwarka. Ammar addu'a ya ci gaba da yi, juyowa ya kalle su, ban fito da kuɗi ba saboda dare ne yanzu. Naushi ya ji a bakinsa kafin ya ƙarasa. Ka fi son ka mutu kenan da kuɗin da muke buƙata wajenka. Ammar addu'a kowacce ta zo mishi yake yi cikin ranshi domin ko da ATM card ɗin shi bai fito ba. Kuɗin da ya fito da su ba su wuce 5,000 ba kuma ya yi ma Fina siyayya da su. 500 kawai ya rage. Wani bugu ya sake ji a tsakiyar bayansa, babu zato ko tsammani ya sake jin wani. Boss, na ga alamun fa zai yi mana gardama. Kai da Bosho ku shiga motarsa ku ga abin da ke cikinta ne ku fito da shi. An gama boss. Haka suka nufi motar aka bar boss da Ammar. Boss ya kafa Ammar da bindiga wacce Ammar ke kwance ƙasa a sanadiyyar naushin da suka yi masa. Boss, babu komai a motar sai wannan ledar da ke ciki. Miƙo mishi ledar ya yi. Shagali za ka je ka yi, me yasa baka fito da kuɗi irin wannan lokaci ba ne ka fanshi lafiyarka da ranka ba ne? Ba za mu ƙyale ka haka nan ba, sannan za mu tafi da motar sannan mu yi maka hukuncin da ɓata mana lokaci da ka yi. Ammar buɗe idon sai da yake masa matuƙar nauyi kafin ya ida buɗe sa ya yi magana. Naushin wani ƙaton abu ya ji bisa tsakiyar bayansa. Kan ya ankare ya ƙara jin wani, wani duhu ya gani ya gifta masa a ido.
Wajen yana juya mashi. Faɗuwa ya yi sumamme, amma duk da hakan su Bas da Bosho ba su ƙyale Ammar ba. Sai da suka yi masa lis, jikin shi ko'ina yana fidda jini sannan suka ƙyale sa tsakiyar titi. Motar Ammar suka nufa suka shiga suna jin daɗi, domin motar ba ƙaramar mota ce ba. Da an ja mata fenti da namba ba ƙananan kuɗi za su ba da ba. Suna mata kallon ƙarama ce ashe babba ce. Sun sa key motar ta ƙi tashi, sai ma wata tsuwa da wata danja ta dinga yi. Nan fa suka rasa yadda za su yi mata ga shi ta ƙi mutuwa. Bas, kana jin wata tsuwa da take yi ga shi kuma ta ƙi tashi fa. Naushi bas ɗin ya kai mata motar aikam ya danno wani danja nan ta cika musu murya. Da sauri suka fito, Ammar har suka fito ba ta daina tsuwar ba. Hasken mota suka hanga, Bosho idonsa ya kai da sauri ya juyo gun Boss. Cikin sauri, "Boss, ga fa wata mota nan tafe kuma ina zaton ma'aikata ne fa ciki. Kai, wannan kamar mota ɗin Ammar ko? Sir, ni ma na ga kamar ita, ta wannan aminin naka ko?" Gyaɗa masa kai tare da cewa, "Matsa sosai mu ga." Kashe motar suka yi ya fito riƙe da bindigarsa 'yar ƙarama da ke hannunsa gudun matsala. Boss, sojoji kuma riƙe da bindigarsa yake. Bosho, mu je kar mu kwana ciki, ba mu tsira da komai ba kuma a kama mu shi kenan. Da gudu suka yanki daji domin dama bindigar tasu babu bullet cikinta, suna tsorata mutane da ita su ƙwace dukiya gurinsu. Motsi suka ji, da sauri ya waiga tare da tunkaro inda motar Ammar take, yana waige-waige shi da wadda suke tafe. Ji ya yi ya taka wani abu, da sauri ya juyo, Ammar ya gani kwance cikin jini babu alamun numfashi tare da shi. Da sauri ya juyo gunsa, "Ammar!" Baki ɗaya dajin ya amsa. "Ammar, me ya faru da kai ne hakan? Wa ya yi maka hakan?" Da sauri ya janyo sa jikinsa yaronsa wanda suke tare da shi kuwa, "Yallaɓai, ai mu je asibiti. Muhsin, mu je, mu je kar na rasa aminina, mu je." Wanda aka kira da Muhsin da sauri ya maida murfin motar Ammar wacce ke buɗe, suka nufi motarsa. "Yallaɓai, ka bani na yi tuƙin nan, ka koma baya ka kwantar da hankalinka." Baya ya koma ya kwantar da Ammar bisa jikin shi. Wata asibiti suka nufa, Munira Hospital, wacce ake ji da ita a cikin garin Lagos, saboda masu hannu da shuni sai ma'aikata gwamnati ke zuwanta. Suna tsayawa ya shiga daga ciki. Ba da jimawa ba ya fito tare da wani ma'aikacin asibiti tare da abin ɗaukar marar lafiya. Aka sa Ammar a ciki aka nufi emergency room da shi. Shi ma ciki ya afka, nan aka rufo kan Ammar yana tsaye ya dafa kanshi. Idanuwan nasa sun yi masa jawur, jijiyoyin kansa sun tashi. Wani Dakta ne ya juyo wajensa tare da dafa kafaɗarsa ya ce, "Sorry my friend. Sorry my friend. Ka kwantar da hankalinka, kamar dai ba soja nake gani ba, ya yi wannan rikicewar hakan?" Juyo da idanuwansa ya yi wadda ba su koma daidai ba sun yi ja. "Ba ka san yadda nake jin sa a raina ne ba. Ka san yadda muke shi ya sa komai zan iya yi a kan Ammar. Yanzu wane hali yake ciki?" Ka kwantar da hankalinka, yanzu za mu ba shi hutu kamar zuwa gobe da safe mu gani. Yanzu duk wani taimakon da ya kamata a ba shi an yi masa. Yanzu za ka tafi domin muna da ma'aikatan da za su kula da shi. Yanzu kana nufin na tashi na bar shi shi ɗaya? Eh, kar ka samu damuwa da hakan, muna da ma'aikatan da ke duba patient sosai. Gaban gadon da Ammar yake ya nufa yana bacci. Ga duk bandeji ɗaure da kanshi da hannunsa har bayansa. Allah ya baka lafiya aminina, Allah ya kawo ni Lagos sanadiyyar na ga halin da kake ciki. Su waye suka yi maka hakan Amini? Su waye suke ƙoƙarin kashe ka ne? Yanzu ba shi da bakin yi maka magana in har ba farkawa ya yi ba. Zarya take tsakiyar ɗaki waya riƙe a hannunta. Ammar ya matuƙar raina min hankali. Me yake yi a waje har wannan lokacin bai kawo min abin da na buƙata ba ne? Yana can ya samu wata a waje ya bar ki a nan, ke tunda ba za ki iya biya mishi buƙatarsa ba. Wani irin zabura ta yi, ƙarya ne, wallahi Ammar ba zai aikata hakan ba. Haka ta jawo wayar shi ya ƙi picking. Zuciyarta ta dinga yi mata saƙe-saƙe kala-kala, daga waccan sai waccan. Wayar ta ƙara ɗaukowa ta ƙara kira. Yana shiga mota ya ga wayar Ammar wanda ya ɗauko yashe bisa titi tana ba da haske. Ɗauka ya yi ya ga sunan My Queen yana yawo bisa sikirin ɗin. Picking ya yi ya kanga a kunnensa. Tun kafin ya yi magana ya fara jin amon muryarta. Ammar, wannan wane irin wulaƙanci ne, ka san ina buƙace da wannan abu shi ne za ka tafi ka yi zamanka ne? Har da ce man dare ya yi ba za ka je ba, salon kuma wani iskanci da raina ni da ka yi ne? Tsawar da aka daka mata ne ya sa ba ta ida zancen da ke bakinta ba har ta ɗauke wayar daga kunnenta.
Maganar wanda ta ji ya sa ta maida wayar a kunne. Haka dama kike mashi? Ba shakka sanadiyyar ki ne Ammar ya fito ya haɗu da wannan abu. Kenan ina zargin ki, maybe ke kika sa a yi masa wannan abu. To wallahi Ammar ya mutu sai na yi shari'a da ke. Yanzu yana kwance farfaɗowarsa kawai nake jira. Na ji wanda ya aikata hakan a gare sa. Ƙit ya kashe wayar. Saboda shi dama tun farko kwata-kwata Fina tun a school ba ta yi masa ba. Har saboda rashin tarbiyyarta da kuma wadda take tarayya da su. Ya yi mamaki da yadda Ammar ya ruɗe a kan Fina, wadda tana ɗaya daga cikin wadda suka tsane ta, amma lokaci ɗaya yake mata wata azababbiyar soyayya da ya mutu a kanta ya rikice. Wai kusan ko wane ne wannan? Na san wasu sun gane wasu ba su gane ba. To Aliyu Haidar kenan aminin Ammar, wanda dawowarsu daga karatu ya yi jarabawar aikin soja. Dama shi yana matuƙar son aikin a ranshi inda ya yi nasara ya haye, ga kuma wajen training ya haye. Ya fito kuma babban soja saboda matsayin karatunsa da kuma takardunsa da suka yi kyau sosai. Saboda shi da Ammar ba su da wannan shashancin na ƙin karatu, suna mai da hankali sosai a kan karatu. Abin da ya kai su shi suke. Land Army ne, aiki ya kawo su Lagos, suna takun wasu masu safarar hodar Iblis ne, kuma suna rayuwa a wani daji ne. Shi ne jagoran tafiyar, shi ne babba a cikinsu. Ya biyo hanyar za su je hotel ɗin da aka sauke su ya haɗu da Ammar. Hello Haidar, don Allah ka faɗa min wane hali Ammar yake yanzu don Allah Haidar. Shiru da ta ji ya sa ta sauko wayar daga kunnenta. Miƙewa ta yi daga zaunen da take. Na shiga uku, mai ya faru da Ammar? Wane hali yake ciki yanzu? Yana ina? Na san ko na kira wannan mai bauɗaɗɗen halin ba ya kula ni. Ko can Fina na shakkar Haidar saboda ba ta ganin fuskar raina shi. Dama Haidar irin waɗannan mazan ne miskilai ba kasafai ake ganin dariyarsu ba. Wayyo ni Nafisa! Don Allah Ammar kada ka mutu ina son ka. Wallahi babu namiji da nake so kamar ka a raina. Ina kake ne? Haka ta dinga kuka tsakiyar falo. Wani zazzaɓi ya sauko mata. Na munafurci ba. Wane ne Ammar? Ammar dogo ne ba sosai ba, bai da ƙiba, siriri ne kuma ba kamar kara ba. Da kin kalle sa za ki ga yana yanayi da mutanen Sudan ko Fulani. Yana da yalwatacciyar suma ba ƙarfafa ba ne ga sajensa yana da manyan ido masu razana 'yan mata. Da siririn hanci zur, ga gashi yalwace a faffaɗan ƙirjinsa. Ba ko da yaushe za ka ga dariyarsa ba sai dai murmushi a fuskar shi. Ammar shi ne na farko gun mahaifiyarsa Mami Naja'atu da Dada Kabir. To masu saurare.